من ترضى أخلاقه، لا يمنع فقر أو فاقة، فرسول الله يحذرنا من تكليف فوق الطاقة. زوج من ترضى أخلاقه، لا يمنع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu da muka faro shi, wanda yake shiri ne da yake bayani akan mataye na gari, manyan mataye waɗanda suka rayu suka bar wa duniya abin koyi, wanda rayuwarsu ta zama mai albarka, wanda rayuwarsu ta cika duniya, ta tsallake wurin da suka rayu har ta bar tarihin da a yau ake karanta shi. Matayen da su ya kamata a ce an sa a gaba domin ganin cewa an gyara dukkan matsalolin da suke damun al'umma a yau da kullum. Matayen da suka rayu irin rayuwar da ta dace da matan gabas da na yamma da na kudu da na arewa. Matayen da tun daga ƙuruciyarsu har izuwa girmansu rayuwa iri ɗaya suka yi, wadda idan ka taƙaice ta za ka ga sunanta ci gaba da kuma fuskantar Allah da haɗuwa da Allah lafiya. To a darussanmu na baya da suka wuce mun karanta wacece mace, mun karanta kuma mata a wajen al'ummomin da suka gabata. Sa'annan kuma mun ji haƙiƙanin dalilin da ya sa muka zaɓi matayen musulmai, kuma dalilin da ya sa muka watsar da ragowar matayen da ba su amsa waɗannan sifofi na musulunci ba, wanda su wancan koda sun ci gaba za ga ci gabansu taƙaitacce ne. Musamman in ka ɗauki matayen yanzu. Yanzu misali a ɗaukan maka wata mata a ce, misali a ce Magdalene Albright, za a baka labarinta da tarihinta. Mafi girman abin da za a ce maka ta yi, a ce ta zama wato ministan harkokin waje ta Amerika. Shi kenan. A yau kuma da za ka je ka buɗe shafin rayuwarta, cike take da damuwa da baƙin ciki. Misali a ce maka Elizabeth, idan ka ɗauke ta da irin sarautar da ta yi, kuma ka buɗe wani shafi na sakarci, wanda mu a wajenmu a musulunci sakarci ne na rayuwa, sai ga rayuwarta ba duniya ce gaba ɗaya ta karɓa ta yadda da cewa rayuwa ce mai kyau ba. Kuma in ka ɗauki rayuwarta a yanzu ka gwada ta da rayuwar da, inda za ka taso mutanen da ba za su yi, da za su yi Allah wadai da wani ɓangare na rayuwarta, kuma ko shakka babu rayuwarta ta yau ba za ta taɓa dacewa da waɗanda za su zo nan gaba ba. To amma idan ka ɗauki matar farko da muka fara ba da tarihinta, Asiyatu bintu Muzahim, wadda ita ce matar Fir'auna, wacce take da doguwar ƙissa da muka karanta a baya, sai kaga tunda Ƙur'ani ya zaɓe ta a cikin matayen da zai ba da labarinta, to haƙiƙa mata ce ta gari wanda ko a yau aka samu inda za su iya gwada rayuwarta, inda ma hakan zai yiwu, ballantana ta fi ƙarfin wani har ya iya kwaikwayon rayuwarta 100%. To da za a samu wanda za su gwada rayuwarta, sai kaga su ma rayuwarsu a yau ta zama abin koyi. Kuma duk mai bibiyar tarihi, sawa'un cikin musulmai yake ko cikin kiristoci ko cikin Yahudawa ko cikin wanda suke da da'awa da taƙamar cewa ba su da addini, da zai koma tarihi ya ɗauko rayuwarta, ba zai taɓa zaƙulo ko matsala ɗaya da za a yi ɗaukar ta a matsayin matsala ce ta zamantakewa ko matsala ce ta wani abin da ya shafi wato tangarɗa a rayuwa ba. To yau a zaman mata ta biyu da za mu ɗauka, bayan mun ji Asiyatu bintu Muzahim, a ciki ko mun ji labarin Almashita, wadda ita ce wacce take yi wa 'yar gidan Fir'auna kitso, wadda ita kuma a wannan tsatsakin lokacin ta tsinci nata rabon na tsayawa akan tafarkin Allah da nuna wa mutane cewa ko da rayuwa ta sa mutum ya tsinci kansa a tsakankanin mutanen da ba su yi imani da Allah ba, to zamansa a matsayin mumini ba zai sa ya yi asarar rayuwarsa ba. Balma idan bayyana imaninsa har ya janyo masa sanadiyar rasa rai, to wannan rasa ran shine ɗaukakarsa a duniya da lahira.
Domin yanzu ita ma ga ta nan ana ta ambatanta a cikin tarihi, kuma duk sanda aka ambace ta ana yabanta. Kuma yanzu inda jam'iyyoyi da ƙungiyoyi na masu rajin kare haƙƙin bil'adama za su tono wannan tarihin, to da Fir'auna yana da rai, da sai sun yi yunƙurin tsayan masa da haddi na cin zarafin bil'adama da kuma tauyewa bil'adama haƙƙinsa na ba shi damar ya zaɓi addinin da ya dace da shi. To ballantana kuma Ubangiji Fir'auna ya saɓawa, wanda a sanadiyar saɓa masa da ya Allah ya halakar da shi, halakar da ta zama abin labari. Yau ina Fir'auna yake? Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bi banu Isra'il wa ana minal muslimin. Amma ita ko wacce mata sai gashi ta cika da imani, ɗan jaririn da ke bayanta ma ya yi magana, wanda ya tabbatar da cewa wannan wata mu'jiza ce da karama da Ubangiji ya gudanar da ita a kansu. Sai mata ta biyu ita ce Maryam bintu Imran. Maryam bintu Imran, an yi saɓani akan me ake nufi da Imran, waye Imran ɗin. Wasu suka ce a Imran ɗin shi ne dai Imran ɗin da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Wasu kuma suka ce a'a, shi wannan Imran ɗin wato shi ne dai Imran na mahaifin Annabi Musa alaihi salam. To an ce mata bintu Imran, an danganta ta da Imran ɗin a matsayin shi ne babanta na can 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 can. Amma wannan magana ce wacce take bata da ƙwari sosai ta fuskar ilimi. Kawai dai abin da ya fi dacewa mu ɗauka shine Imran wani mutum ne mahaifin Maryam. Maryam dai bata haɗu da Annabi Musa ba alaihi salam. Akwai dogon lokaci tsakaninsu da Annabi Musa, wanda jikokin Annabi Musa ma ba za a ce sun haɗu da Maryam ba, kamar yadda tarihi da kuma nassoshi suke nunawa, wato abin da za a fahimta a tatsa daga cikin nassoshi. Mahaifinta mutum ne na gari wanda ya taso a cikin Bani Isra'il, wanda kuma sun rayu a yankin Sham. Idan aka ce yankin Sham, ya haɗar da Jordan, Urdun kenan, ya haɗar da Filistin inda Baitul Maqdis take, ya haɗar da yankin Hims inda ake cewa Homs a yanzu, ya haɗar da yankin Halab da Damashq da sauran manya-manyan garuruwan da a yanzu suke cikin ƙasar da ake kiranta Suriya, da kuma inda aka ƙwata aka sace shi daga cikin yankin Filistin, inda 'yan kaka gida na Isra'ila suka zo suka babbake, suka zauna, suka cuci musulman wurin. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya 'yanto wannan ɓangare daga hannun su wa'annan Yahudawa. To akwai mahaifiyarta wanda ita ma malamai da yawa sun yi saɓani wajen faɗar sunanta. To amma magana mafi inganci shi ma Allahu alamu koya sunanta, a ce ita ce kaza, a ce ita ce kaza, a ita ce kaza. Qur'ani da sunna ba su gaya mana ba, sun dai faɗa mana ita mace ce ta kirki wacce ita ce ta ɗauki cikin Maryam. Tun daga lokacin da ta ɗauki cikin Maryam kuma take roƙon Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sa ta haife ɗa. Idan ta haife shi kuma ta yi alƙawarin za ta bashi, in dai ta haife shi nagari, za ta bashi ya zama mai yi wa ɗakin Allah hidima. To Allah ya ba mu labarin ta a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. Daga cikin wuraren da Allah ya ba mu labari yake cewa idh qalat imra'atu Imrana, ka tuna lokacin da matar Imran, wacce ita ce mahaifiyar Maryam, take cewa rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran. Ya Ubangiji, nazartu laka, na yi ƙudiri tare da bakance gare ka ya Ubangiji, dangane da abin da ke cikin cikina, zan bashi ya zanto ‘yantacce ne domin yi maka hidima. Fataqabbal minni, Allah ka karɓi wannan bakance nawa domin kai mai jin addu'ar bayansa ne. To wannan abin da yake koya mana shine a mahimmancin kyakkyawan ƙuduri wajen neman ɗa, domin ita kafin ta sami ‘yar, tuni ma har ta fara tunanin abin da ya kamata ‘yar ta yi. Wannan galibi muna yin haka a abin da ya shafi kuɗi, amma ba mu cika yi a abin da ya shafi zuriya ba. Yanzu mutum ne zaka ji yana zauna ya ce wallahi yanzu da a ce zan samu miliyan 50, To da ina ga miliyan kaza zan yi kaza, miliyan kaza zan, kafin fa kuɗin su zo, wataƙila ma ba shi da tabbas ɗin za su zo. Amma kafin ka ji mutumin da yake saƙawa a zuciyarsa cewa to da Allah zai bani ɗa, to da tarbiyyar da zan masa ya fuskanci Ubangiji, zan masa tarbiyya iri kaza da iri kaza da iri kaza da iri kaza. Qalilan minan nasi tajidunahum ala hadha minwal. Yayi karanta ƙwarai cikin mutane da zaka same su suna yin irin wannan. To ita a nan take cewa rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka sami'ud du'a. To falamma wada'atha, lokacin da ta ɗau ciki ta reni cikin har Allah ya kai lokacin haihuwarta, sai ta ce inni wada'tuha untha, ya Ubangiji na haife ta kuma mace ce. Ita da a tunaninta namiji za ta haifa, domin namiji yana da ƙwari na gaɓoɓi da jiki fiye da mace, don haka hidimar da namiji zai yi an fi sa ran, ana sa ran za ta fita mace ta fuskar ƙarfi, musamman kuma a wancan lokacin babu al'amura masu sauƙaƙe hanyoyin rayuwa. Misali yanzu in kana maganar aikin ƙarfi sai a ce to an ka shiga motar da take da kaya, musamman in za a gina masallaci ko wani abu, a da sai an ɗau bulo an ɗora, amma yanzu akwai motocin da kawai sa su za a yi su dinga ɗauka suna ɗorawa da kansu. Da sai an kwaɓa ƙasa, amma yanzu akwai injin da za ka sa ya dinga kwaɓa maka. Da sai an yi kaza, amma yanzu duk akwai abin da za a yi maka. To sai take cewa inni wada'tuha untha. To a nan sai Ubangiji ya ce wallahu a'lamu bima wada'at, Allah ya fi ta sanin abin da ta haifa din. Walaysa dhakaru kal untha, kuma namiji dama ba kamar mace yake ba ta ko ina. Kamar yadda muka gabatar a farkon karatuttukan mu, idan masu kallon mu da sauraron mu suna bibiya, za mu ga cewa ita mace Allah ya halicce ta kamar yadda ya halicce namiji, amma ya ba ta aiki daban da irin aikin namiji. To hatta tunani ma, tunanin da mace take yi daban da tunanin da namiji yake yi. Yawanci abin da ya shafi gumurzu da kuma dakiya da kuma tantance abin da ya kamata, galibi namiji ya fi mace iyawa. To kaga ta fuskar tunani laisa dhakaru kal untha. Yawanci kuma ta fuskar nutsuwa da dabara da kuma fito da abu a cikin rintsi da kuma ganewa, galibi mace ta fi namiji. Yawanci an ya shahara kamar ana ganin namiji tunda ya fi mace ilimi, don haka ya kamata ya fi mace wayo. A gaskiya mace ta fi namiji wayo, musamman idan ka kalli yanayin halittar da Allah ya mata ta ƙwaƙwalwa, da kuma kamar yadda masana ɗan adam sukan ce mace yawanci ɓangarenta na hagu ne yake juyawa ta fuskar ƙwaƙwalwarta. To sai ka ga ta fi iya zaƙulo abu cikin rintsi fiye da namiji. Shi yasa ko abinka ne ya ɓata a cikin gida, in ka zo ka gaya matarka za ta iya nemo maka, kuma ba ita ce ta ɓatar ba. Kai ko inda za ta ɓatar ta ce ka nemo mata, ba za ka iya nemowa ba. To ita ba ita ta ɓatar ba, amma za ta iya nemowa. Saboda inda tunaninta zai kai naka ba zai iya kaiwa ba. Amma kuwa da a ce wata matsala za ta same ka, to kana zuwa in ka gaya mata, ba wai ƙoƙari za ta yi za ka yi ka fita daga matsalar ba, ita ma kuka za ta sa, sai ku zauna kai da ita a cikin matsala. Kuma yanzu da za ta hango abin tsoro wajen ka za ta girko da gudu, ba wai ita ba cika tunanin mafita ba yawanci. Kai kuma kai ne zaka, ba kai ne ka janyo abin tsoron ba, ba kai ka gani ba, amma kafin ta zo ma kana yi mata tunanin mafita. To kaga laisa dhakaru kal untha kenan. Haka zalika ta fuskar ibada ma laisa dhakaru kal untha, namiji baya jinin al'ada, mace ko tana yin jinin al'ada. Kaga laisa dhakaru kal untha ta fuskar magana, ta fuskar mu'amala, yawanci mace ta sha bamban da namiji. To amma abin da za mu zuƙa a cikin wannan ayar dangane da tarihin Maryam, ita uwar ta so ta samu wanda zai tsaya a masallaci ko a wurin sallah domin yi wa Allah hidima a wurin da gyara wajen da yi wa masu aikin wurin hidima. To ita mace in ta yi haka zai zama fitina ce gare ta, domin wannan zai hana ta yin aure, wannan zai sa ta dinga cakuɗuwa da maza, wannan zai sa ta dinga ganin maza, wannan zai sa ta ya zanto ta yi nesa da inda iyayenta suke. To shi sa ta ce wa laisa zakaru kal unsa. Idan maganar ta ce to ba wai tana kai kuka zuwa ga Allah ba ne ba, a'a tana bai izharul hali wa sharhihi, bayyana halin da take ciki da kuma sharhi, Ba wai don ta fa'idantar da Ubangiji sanin cewa laisa dhakaru kal unsa ba. Wasu malaman ma kuma suka ce a walaisa dhakaru kal unsa ɗin nan magana ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala domin ya bata uzurin dalilin da yasa ta ce inni wada'tuha untha. Da ya ce wallahu alam bima wada'tu wa laysa dhakaru kal unsa, ya zan duk magana ce ta Ubangiji. Duk ra'ayoyin nan guda biyu kowanne zai iya dacewa da ayar. To take sai ta ce wa inni sammaituha Maryam, ya Ubangiji na sa mata suna Maryam. Abin da ake nufi da Maryam a yaren su shine tsarkakakkiya, kuma ya halatta mutum ya sa wa ‘yarsa suna Maryam domin koyi da wannan kyakkyawar mace kuma tsarkakakkiya. Duk da cewa mu a musulunci, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hane mu da sanya sunayen da suka shahara da, wato suka shahara da ainihin taskiya. Abin da ke nufi da taskiya, kamar ana zuguguta mutum ko a kururuta shi, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisai ingantattu na cewa lokacin da ya ga Zainab bintu Abi Salama, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaya ya ce ya sunanta, aka ce sunanta Barra, ya ce bal hiya Zainab, Barra wacce take ba ta da laifi kenan, kubutacciya. Sai manzo Allah ya ce a ko dai Zainab ta zama Zainab. In ya ga suna wanda yake bai dace ba yana canja shi. To saboda haka, amma a bisa wannan suna Maryam, tunda ba ɗahira ɗin aka ce ba, an faɗe shi ne da asalin wani yare, sai zanto kyautata zato ne ga ita 'yar domin ta zama tsarkakakkiya. Ko da ke shi asali Balarabe ma in ya ce Abu Maryam, to akwai wani abu da yake nufi, kamar ɗan wanka kenan na alƙali. An ce ɗan wanka shine wanda alƙali yake turawa domin ya kai sammaci idan an kawo ƙaran mutum. To in dai ba 'yan doka ne suka je suka taso ƙeyan mutum ba, to alƙali yakan rubuta wa mutum ko ya tura ɗan wanka ya ce to a je a ce da wani alƙali yana neman sa. Wannan turawa ita ake kira sammaci. Kamar a turancin Ingila ana cewa ai summoning ɗin mutum. To shi kuma a Larabci sai a ce an tura, ko da Hausa sai a ce an tura wa mutum sammaci. To Ubangiji ya ce, sai ta ce wa inni sammaituha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Kuma ya Ubangiji ina nema mata tsari, tsari daga gare ka, min ash-shaytanir rajim, dan kada shaiɗan wanda yake jefaffe korarre daga rahamar Ubangiji ya zo ya same ta. Haka ina nema wa zuriyarta da za ta haifa. Wannan kaga zurfin tunani irin na Imra'atu Imran, ta yi tunanin roƙa wa ‘yarta da zuriyar ‘yarta kuma daga ranar da ta haife ta, wanda wannan wani abu ne mai kyau da ya kamata a ce dukkan macen da take da ciki ta ƙudurce a cikin zuciyarta, da zarar ta dawo hayyacinta ta ga ta haihu, to abin da ya kamata ta fara yi shine ta nema wa abin da ta haifa ɗin tsari daga sharrin shaiɗan. Ilaiku Allah ya tsara Maryam daga sharrin shaiɗan domin ba ta taɓa faɗawa cikin wani abin da za a iya cewa Allah wadai ba cikin ayyuka na shaiɗan. To da ta haifi Maryam, ba mu samu ba a cikin littattafai ingantattu irin yadda Maryam ta rayu lokacin da take ƙarama. Amma ko shakka babu juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. A yadda muka ji tarihinta bayan girmanta yana tabbatar mana da cewa ta rayu kyakkyawar rayuwa. Ta rayu kyakkyawar rayuwa irin rayuwar da Allah yake so. Ba mu ƙara tsintar tarihinta ba sai lokacin da ake ta ƙoƙarin waye zai riƙe ta. To a lokacin da ake ta tunanin riƙe ta, saboda farin jininta da ƙaunarta da Allah ya sanya a cikin zukatan mutane 'yan Bani Isra'ila a wannan lokacin, sai ya zanto dukkan wanda yake da alaƙa da ita a bisa sunnar mutanen garin yana ƙoƙarin ya zan shi zai riƙe ta. To da aka samu cunkoson waɗanda za su riƙe ta, to sai aka yanke shawarar wa a yi ƙuri'a. To shi kenan sai suka zo suna jefa alƙalumansu na ƙuri'a. To sai wani mutum bawan Allah kuma annabin Allah, Zakariya alaihi salam, wanda yake mahaifin Annabi Yahaya, sai ƙuri'arsa ta fito cewa shi zai ɗauke ta, don haka sai ya ɗauke ta, kuma dama ɗan uwanta ne. Shine Ubangiji yake cewa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladaihim idh yahtasimuna. Ai baka wajen ya Rasulullahi, sai dai labari muke baka, ballantana su ce ƙarya kake.
Lokacin da suke ta jefa alƙalumansu, waiwaye ne zai ɗauki Maryam ya riƙe ta, kuma baka nan sa'an da suke ta husuma, wannan yana kawo dalilinsa na cewa shi zai riƙe ta, wancan yana kawo dalilinsa na cewa shi zai riƙe ta, har da ƙarshe Ubangiji Subhanahu Ta'ala ke cewa fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin. Ubangiji sai ya taqabbalaha, sai ya karɓi addu'arta, biqabulin hasanin, da amsa wacce take mai kyau. Wa ambataha nabatan hasanan, ita kuma 'yar sai Ubangiji ya tsirar mata da wani tsiro a cikin tsatsanta kyakkyawa, shine ta haifi Annabi Isa. Wa kaffalaha Zakariya, kuma mutumin da ya jibinci lamarin tarbiyyarta shine Annabi Zakariya. To bayan ta girma a wajen Annabi Zakariya, sai zanto ta keɓance kanta a wuri guda tana bautawa Allah Subhanahu wa ta'ala, har an santa da wannan ɗabi'a ta bautar Allah ɗin. To lokacin da ta ainihin wato keɓanta wajen bautawa Allah, to ba ta yi aure ba, ba ta ma da lokacin da za ta yi aure, har lokacin da budurci ya zo mata, to ba a ganinta sai lokacin da za ta yi bauta. Tana hasumiyarta a cikin mihrabi. In aka ce mihrabi kuma shine abin da ake kira al'ulliya, wurin da yake a sama, martafa'a min al-ard. A nan take zama ta bauta wa Allah Subhanahu wa ta'ala. To duk lokacin da Zakariya take buƙata abinci, shi yake zuwa ya kai mata. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba wajada indaha rizqa. Duk lokacin da Zakariya ya je ya shiga wannan matattakalar ta sama ya kai mata abinci, wajada indaha rizqa, sai ya je ya samu wani abincin a wajenta. Malamai suka ce kamar in ya kai mata abincin da ake ci a lokacin bazara, sai ya tarar da abincin da ake ci a lokacin sanyi. Misali, kamar yanzu idan ka ɗauka a ƙasashenmu na Afirka, na Najeriya da Nijar da Ghana da Chad da Morocco, a afuwan da Ghana da Chad da yankin Kamaru da kuma a Burkina da sauran inda Hausawa suke, da wahala yanzu ka samu irin wannan abin da ake kiransa kashu ko kuma yazawa da ake sha. Amma shi in ya je wajen ta yanzu sai ya je ya tarar. Misali, in lokacin inabi ya yi, bishiya ta yi inabi ya yi, sai ya ga to akwai wani kayan marmari da 'ya'yan itaciyar da babu su a lokacin. To sai ya je ya tarar da ita tuni Allah ya riga ya kai mata. To kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha. Sai ce ke ko Maryam, daga ina kike samun wannan abincin da nake zuwa in tarar? Qalat huwa min indillah. Sai ce ai daga Allah Subhanahu wa ta'ala yake zo min. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah kan yakan azarta wanda iga dama ba tare da wai an duba a ga cewa ai wane ya girme shi ko wane ya fi shi buƙata ba. Kawai in Allah ya ga dama shi yake tsarinsa da kansa. Ku mutane lissafin ku ba shine lissafin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ba. To, ana cikin wannan yanayin sai Ubangiji ya ci gaba da ba mu labarin irin abin da ya faru a kanta. Abin da ya faru a kanta kwa shine, wata rana tana zaune a inda take, sai ta buƙaci ta je ta tsarkake jikinta domin ta yi wanka. To a da can ba a yin banɗaki, kusufa kenan kamar yadda 'yan Ghana suke faɗa, bayan gari ko kara ko wurin wanka ko wurin biyan buƙata kamar yanzu yadda ake yi. Yawanci sai an yi nisa, sai mutum ya yi nisa ya zama mutane ba sa kallonsa, to a nan zai je ya tsaya ya biya buƙatarsa. To a lokacin ita wannan baiwar Allah Maryam alaihassalam ta tafi, ko da ta je domin ta biya buƙatar ta, to Allah ya ce fattakhadhat min dunihim hijaban, sai ta riƙi wato kariya tsakaninta da mutanenta ta inda ba za su ganta ba, ta yi nisa, ta yi ɓangaren gabas, kamar yadda Allah ya ce wadhkur fil kitabi Maryama idhin tabazat min ahliha makanan sharqiyya, can ta tafi wajen yankin gabas. Fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana. To ta kaɗaita ita kaɗai, ta cire kayanta domin tsarkake jikinta. Allah ya ce sai muka tura mata ruhinmu, shine mala'ika Jibrilu. Fatamathala laha basharan, sai mala'ika Jibrilu ya canja kamanni, ya rikide ya zama mutum, sawiyan, lafiyayyen mutum, wanda idan da ba matar kirki ba ce in ta gan shi sai ta riya samun wani abu a wajensa. To kaga wata fitina ce nan Allah ya jarrabe ta da ita, amma kuma sai Allah ya sa ta tsira kuma ta ci wannan jarabawa.
To tana ganinsa ta san kuma ba yadda za a yi namijin kirki a ce ya zo wannan waje in ba don mala'ika ba ne da Allah ya aiko shi. Sai ta firgita. Sai ta ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, ina neman tsarin Ubangiji mai rahama wanda rahamarsa nake so ya raba ni da kai. In kunta taqiyan, in ku har kai mutum ne mai kiyaye dokokin Allah, ka nesanta gaburan inda nake, in batan kai kai ka zo wajen, dan ni mace ce kuma ga halin da nake ciki, na cire kayana ina yin wanka. Ko kuma wasu wai malamai suka ce in kunta taqiyan, amma wannan masu wa'azin turmi ne suke faɗa, wai akwai wani mutum sunansa Taqiyu, wai amma ya addabi matan garin da kwartanci, har ma duk inda mace take tana tsoron kada wannan Taqiyun ya zo mata. To wai ita ma Maryam ta samu labarin sa, kawai tana ganin sa ta ce to ko Taqiyun nan ne in kunta taqiya, to ya za a yi Taqiyu kuma ya aika aika in har Taqiyun gaske ne. A wannan dai irin abin da masu wa'azin turmi suke ne don su kosar da kunnuwan mutane. To abin da ya kamata dai shine mutum ya takaita da abin da manyan malaman tafsiri suka faɗa. In kunta taqiyan, in dai kai mai tsoron Allah ne da kiyaye dokokinsa, to fabta'id anni, ka nesanta ga birana, kamar ƙarshen magana kenan. Ƙala sai ce inni, sai ce mata ni innama ana rasulu rabbiki, ni ɗan aike ne daga ubangijinki, li ahabalaki, domin in bayar gare ki, in baki ɗa wanda yake zakiya, tsarkakakke, wanda yake da tsarkin zuciya. Zakiya ɗin bizai kenan, uktun ra. To wannan yana gaya mata sai ta ce a anna yakunu li ghulamun walam yamsasni bashar walam aku baghiya, ni gashi ba karuwa ba, kuma namiji bai taɓa tarawa da ni ba, ban da miji, asali ma ban yi aure ba, kuma sa'an nan ni ba karuwa bace ba, mamatar banza bace, ta ya za a yi in samu ɗa? Sai ce to ai haka ubangijinki ya ga dama ya faɗa, kuma huwa alaihi hayyun, kuma a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala abu mai sauƙi ne ya samar da ɗa ba uba, ya ma samar da ɗa ba uwa ba uba, shine Annabi Adam alaihi salam. To a nan take sai ya yi busa a cikin farjinta, sai ta ɗauki ciki, kuma cikin wata 9 da kwanakin haihuwa nan take. To tana ɗaukar wannan cikin, fa'aja a hal makhadu ila jiz'in nakhla, sai mala'ika ya ɓace. To sai naƙuda ta kama ta, sai naƙuda ta kawo ta dab da wani kututture na dabino, a nan ta durƙusar da ita, sai ta fara naƙuda. To tana fara naƙuda, ga yunwa, ga ƙishirwa, ga tsoro, ga razanar ya za ta je ta gaya wa mutanenta in ta shiga, in ta koma zuwa wajen mutane. To a nan ne fa matsaloli suka fara zuwan mata, har ta fara tunanin ma ina ma dai a ce ta bar duniya. Shine take cewa ya laitani mittu qabla hadha, ina ma dai na mutu kafin yanzu, wa kuntu nasiyan mansiya ko nusiyan mansiya, in ya so ma in zama wata mata da kwata-kwata ba a taɓa sanin tarihinta ba, an manta da ita tunda ba ni da ɗan da zai iya tunani. To fanadaha min tahtiha Allah tahzani, sai Annabi Isa ya kira ta daga ƙarƙashin ta ɗin kafin ta haife shi, yana cewa kada ki yi baƙin ciki, qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, in kishirwa kike ji ga wani ɗan gwalalo na ruwa nan Ubangiji ya sanya miki a kusa da ke, wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla, kuma ki ɗan matsa gefe ga kututturen dabino nan ki ɗan girgiza shi zuwa inda kike, tasaqatu alayki rutaban janiya, maga ta dabino za ta dinga faɗowa nunanniya, wata in ta zo fakuli wa sharabi, ki ciki sha wa qarri aina, kuma idaniyarki ta sanyi. Fa in ma tarayinna min albashari ahadan, in ma kin koma gida kin gamu da wani ya ce miki ina kika samo ɗa, to kakki magana, fa quli inni nazartu lirrahmani sawma, ki ce yau dai na yi bakance cewa na yi wa Allah alƙawarin cewa ba zan yi shiru, falan ukallima al-yawma insiya, yau ba zan magana da wani mutum ba. To a nan za mu taka birki saboda lokaci ya tunkare mu. In Allah ya sayar da a zama na gaba za mu ɗauka daga inda ta ɗau cikin da kuma yadda abin ya faru, kuma sai mu ji darajarta da matsayinta a wajen musulmi da kuma yadda kiristoci suke ɗaukar ta. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon bin tafarki irin na wayannan mutane na gari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa ila liqa'in akhir.
زوج من ترضى أخلاقه، لا يمنع فقر أو